أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ala Mustafa.
To masha Allah, akarmakallah, cikin dai shirinmu wanda maudu'in mana annabi da cutarwar Qurayshawa, wanda bahasi ya tsawaita cikin ko kuma matsala tana ta ƙara buɗewa a cikin bahasi na tsagewar wata. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum, taqabbalallahu a'malakum.
Wa a'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda ka ambata, wanda alhaƙu wala insafu, ban so mu yi wannan a tsawaitawar ba.
Na'am.
La kawai yanayi ne ya hukunta cewa akwai buƙatar ya zama na yi wannan bayani ɗin, wanda na kyautata zato insha Allahu a yau ma ba mu kammala ba yau, tabbas sati mai zuwa inda ba wata tambaya ko wani iskali da gyaran fuska aka yi ba, za mu rufe bahasi ɗin a wannan gaba ɗin insha Allahu, sai ya zama mun ci gaba da duba al'amarin wannan takunkumin da aka sanyawa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance.
Na'am.
Ina ƙoƙari ne ya zama cewa kuma zan yi ƙoƙari ya zama a wannan gaba ɗin ya zama gyaran fuska da malamai suka yi ma tsagewar wata, wanda shine gyaran fuska na asasi a wannan zamanin da kuma zamanin da suka gabata, lokacin da ya zama cewa ɗan adam ya fara samun ilimi akan ya duniyar sama take in sa hatta ibir. Illa kafin a nan zan ba da ƙa'ida musamman da ya zama wannan maudu'in da na fara tattaunawa, kamar yadda kuma 'yan uwa wani ba'alinsu ya turo, maudu'i ne da zai janyo buɗewar matsaloli masu yawa.
Gaske.
Wanda kuma matsalolin kamar yadda na faɗa miraran wata kiraran, shi wannan kadiya ɗin ba bahasi ba ne na su malam wane ya zo riwaya a makarantar su bai zo a makarantar waɗannan masu aƙida kaza bala. Wani bahasi ne da dukkan makarantun al'umman musulmi akwai wannan. Kuma za ka iya cewa abin da yake sananne a gurin mashuhuri na malamai shine sun yi imani da wannan mu'ujiza din. Wannan ba wani bambanci tsakanin malaman sunna da malaman salafiya da malaman makaranta ahlul baita alaihi salam. Shi asasin imani kowa ya yi imani da ita, illa ya aka yi gogayya da ita ne shine ya bambanta daga makaranta zuwa makaranta, kowa da hanyar da yake bi gurin tabbatar da ita. A makarantar mu a dunkule, in ba da ka'ida ta asasi da za ta taimaka gurin ɗan uwan da ya tambayar tauraruwa kenan ilmiyan ba zai yi a tabbatar da cewa ta faɗa gidan Imam Ali alaihi salam, da bahasin da muke yi cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya dawo ma da Imam Ali alaihi salam rana. Duk waɗannan abubuwan wanda muka yi imani da shi ya ginu ne akan tubali guda uku. Yana da tubali guda uku. Duk lokacin da tubali ɗaya ya girgiza, wannan yana nuna automatikiyan mun canza aƙida akan abin da muka yi imani da shi.
Sosai.
Yaushe aƙidar mu da imani akan wannan abu zai auku ma damar waɗannan tubalan da waɗannan rukunan uku suna nan ba su motsa ba.
suna nan Na'am.
Duk lokacin da suka motsa, wannan automatikiyan dole mutum ya canza aƙidar shi.
Na'am.
Wannan kuma ba wata aƙida wacce ta gino akan asasin dalili wacce ba ta da tubalai.
Sosan gaske.
Wannan yasa za ka ga mutum duk abin da aka yi mishi, kisa, zagi, ma damar tubalai ɗin aƙidar shi suna nan a kafe, ba zai taɓa barinta ba.
Bai bari.
Amma kuma za ka ga da magana ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, sai ka gan shi ya canza ra'ayi. Me yasa? Saboda wani tubali na aƙidar shi an dake shi, yanzu ya tashi.
Sosai.
Yana tashi, wannan dole ya zama menene?
Dole zai canza.
Dole ya canza aƙida automatiki.
Sosan gaske.
Yan bai da buƙatar ka tada jijiyoyin wuya akan shi.
Mhm.
Kawai kana so ya tashi akan aƙidar shi, kalli tubalanta ka daki ɗaya daga ciki.
Na'am. Mhm.
Automatikiyan zai wayi gari ya tashi akan wannan aƙida ɗin.
Mhm.
Tubali na asasi na farko, dukansu tubalai ne asasai. Na farko, wannan abin da muka yi imani da shi a lissafi na hankali ba wani abu ne da yake mustahili ba.
Na'am. Na'am.
Ba wani abu ba ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani abu ne da bai ci karo da lissafin hankali ba.
Bai ci karo da hankali. Na'am.
Wani abu ne da a hankalce wannan abin zai yiwu.
Na'am.
Wannan tubali na farko. Lokacin da ya bayyana cewa la wallahi wannan a hankalce ba zai yiwu ba.
Na'am.
Wannan muna so ko ba ma so, kawai zai zama wannan aƙidar menene, mun canza ta. Ko da ko a farkon al'amari mun yi imani da ita, balantana ma ka'ida ne kafin mu yi imani mu fara ɗora ta a wannan tubalin.
Sosan gaske. Mm. Na'am. Shin bata ci karo da na'am.
In za ta iya zaunawa in ya zama cewa wani abu ne hankali yana cewa wannan ba fa mustahili ba ne, ba wani abu ne da ba zai yi ba.
Na'am. Mhm.
Tubali na asasi na biyu, ba a samu wani dalili ba da yake tabbatar da rashin yiwuwar haka ba.
Na'am.
Tunda wani lokaci za ka kalli wannan abin nan tashin farko ka ce wannan abin ba wani abu ba ne da hankalce ba zai yi ba.
Na'am.
Ba wani abu ne da zai iya yiwuwa.
Mhm.
Wani lokaci dalili zai zo ya ce tashin farko in ka kalle shi fa zai yiwu, amma akwai dalili mai tabbatar da wannan abin da a tashin farko zai yiwu ba zai yi ba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wannan tubali na asasi na biyu, lokacin da muka zo muka ga wannan zai yiwu a hankalci.
Mhm.
Na biyu, ba wani dalili mai nuna ba zai yiwu ba.
Na'am.
Sai mu ce tubali na biyu na asasi ya auku.
Na'am.
Na uku, dalili mai tabbatar da yiwuwar abin da muka yi imanin da shi.
Na'am.
Cewa yanzu ga dalili ya zo, wannan abin da a rukuni na farko ba zai yiwu ba, zai yiwu.
Na'am.
A rukuni na biyu ba wani dalilin da yake hana shi.
Rukuni na biyu kuma ba wani abu da ya sosai.
Rukuni na uku shine ga dalili mai tabbatar da yiwuwar shi.
Na'am.
Wannan dalilin ko ya zama na hankali ne, ko ya zama menene na nassi ne ya gangaro, ko aya alkur'ani ko kuma hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mhm. Hadisi. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Bari mu buga misali. Misalin da ɗan uwa ya yi tambaya, tauraruwa ta faɗa gidan Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Imani da i'tikadi da karɓar shi da aƙidantuwa da shi yana da buƙatar ya zauno akan waɗannan dalilan guda uku.
Na'am.
Tashin farko, wala Allah za a iya cewa wani abu ne da zai iya yiwa, misali tauraruwa ta faɗo.
Na'am.
Amma da gaske gidan Imam Ali alaihi salam zai iya ɗaukar tauraruwa, musamman muƙaddara tauraruwar da ta faɗa a gidan tafi wannan duniyar girma.
Na'am. Sosan gaske.
Wannan kaga gidan Imam Ali alaihi salam cikin wannan duniyar yake.
Na'am. Bal ma wani ɓangare.
Zai yi ya ɗauki wani ɓangare ne cikin duniya.
Na'am, cikin duniya sosan gaske.
Zai yi ya ɗauki tauraruwar da tafi duniya girma ta faɗa gidan.
A hankalce bai karɓuwa.
Hankali zai ce wala wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Wanda shi da kanshi Imam Ali alaihi salam ya faɗa da wani ya tambaye shi, zai yi Allah ya sa duniya cikin ƙwai?
Na'am.
Bai rage ma duniya girma ba, bai ƙara ma ƙwai girma ba, ya ce ba zai yi ba.
Na'am.
Matsala ba wai Allah ne ba zai iya yi ba, la ƙwan ne ba zai iya ɗaukar duniya ba.
Na'am.
Ma damar yana nan a matsayin shi na ƙwai, to ba zai taɓa yiwa duniya ta shiga ba.
Na ƙwai
Da a ƙaddara ƙwan zai iya canzawa daga ƙwayen da yake ya koma mai girma, wannan kaga Allah zai iya ɗauka duniya ya sa.
canzawa daga wuri. Mhm, mhm. Mhm.
Kai kuma da kake tambaya kana ƙwai yana nan a girman shi, duniya tana nan a girmanta.
Kuma duniya tana a girmanta sosai.
To a ɗauko ta a sanya ta wani abu ne da ba zai yi ba, ba wai mai aikin ne ba zai iya ba, la ƙwan ne ba zai iya karɓa ba.
Mm. Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta mu da masu cewa mu'ujiza ce, da gaske mu'ujiza ce. Amma ma damar gidan Imam Ali alaihi salam yana nan, wannan gidan da muka sani, kuma tauraro wannan tafi duniya girma, wannan yana kaddarawa ne a cewa Allah ya sa ta da sunan mu'ujiza, wani abu ne da ba zai yi ba.
Amma dai mhm, mhm. Na'am.
Allahumma illa sai in zai rage ma tauraruwar girma ko ya kara ma gidan Imam Ali alaihi salam girma, wannan kaga wani abu ne da zaka ce zai iya yiwa.
Na'am. Sosai.
So wannan kaga za a ce tun daga nan ya taka rukuni, ya karya rukunin a yi imani da wannan aƙida, saboda wani abu ne dalili yana tabbatar da la wallahi ba zai yi ba.
Na'am. Na'am.
Tunda mu'ujiza yanda muka yi imani da ita ba shine a zo da abin da hankali ya saba ma hankali ba, hankali na wannan abin ba zai yi ba. Duk yanda mu'ujiza ta zo ta ce biyu a tara da ɗaya yana nufin huɗu, wannan mutane za su ce la wallahi biyu a tara da ɗaya sunan shi uku. Mu'ujiza ba ta sa biyu a tara da ɗaya ya koma nawa? Ya koma huɗu.
Huɗu sosai.
La ba zai yi ba. Mu'ujiza tana zuwa da abin da a al'adance ba a saba yin shi ba.
Na'am.
Wannan da za mu kaddara wani iskali na gaba da wannan maganar za ta iya fuskanta shi, mu kaddara Allah zai iya yiwuwa, kuma ba wani dalili mai haifar da ba zai yi ba.
Mm. Na'am.
Ina aka samu cewa da gaske tauraruwa ta faɗa?
Na'am.
Hukuncin hankali ne kallon ruwaya ce, akwai buƙata a ɗora ta akan mizani a tabbatar da ingancinta.
Hmm.
In ta inganta kaga sannan a ce to tunda ta tsallake waɗancan tubalan guda uku, kaga ruwaya ta inganta. Amma a bisa bayanin mu tubali na uku yaushe ba hasinsi zai zo bayan an tabbatar da la zai iya yiwuwa, kuma ba wani abu ba ne da zai hana, ba wani dalili mai hana aukuwar shi.
Bayan an tabbatar da na ɗaya da na biyu sosai. Mhm.
So wannan kaga na buɗe ma ɗan uwa mai wanda ya wannan tambaya, duk da yake shi ya riga ya kai ga natija ilmiyan ba zai yi ba. Wannan yana nuna ya san ya tauraruwa take a bisa bahasi na ilimi.
Eh sosai. Sosan gaske yana da ma'lumat akan tauraro sosai.
Yawa, so wannan kaga dama wannan ka'ida ce, ba iya wannan bahasin ba. Yanzu ina so wannan bahasin da muka yi imani.
Afuwan malam, kar in hudda ku daga cikin bahasi. Shi wannan mas'ala na wan najmi iza hawa ɗin. To kenan tauraron za a yi ta'awili ne ba wancan tauraron ba. Na san ita wannan tambayan dole tana cikin
Wala ai musamman ma da ya zama ba kafin shi akwai dan uwan da ya ce to wannan jami idza hawa, wannan shi akwai buƙatar mu zo bahasin.
sosan ahsantum, sosan gaske
Tunda wani lokaci mutanenmu sun sa al'adanci in aka zo aka yi tambaya a ba su amsa da kalma ɗaya kai tsaye, eh ko a'a, wanda ni ban yi imani da wannan ba a irin wannan bahasin da muke yi.
kai tsaye sosai. Eh, alala bai sosai.
A irin wannan bahasin akwai abin da in bahasin ya halatta ya haramta ne, wannan kaga dama suna buƙatar kawai eh ya halatta ko ya haramta.
Na'am.
Amma a bahasi na aƙida la ba baya amsa da irin wannan kuskure ne,
Na tahalili ne da abin. Balma yana iya barin baya da ƙura ko ya zamanto kun amsa mai ba ku faɗi mishi waɗansu huskoki ba, in ya ji wani huskoki a wani ɓangare ya shiga cikin ruɗani sosai.
baya da kura zai bari. Yawwa. Yawwa, ka gani wannan yasa shi yasa wani zai ɗauka abu ya imani da shi, ranar da mai buɗawa ya zo sai ya ga ashe bai ma san abin da ake cewa ba. Me yasa?
Sosan gaske.
Saboda da amsa ƙwaya kalma ɗaya ake bashi.
Da kalma guda aka ba shi ansa.
Shi kuma imani ba a yin imani haka. Yaushe za ka yi imani na gaske? Lokacin da ka san abu gwargwadon abin da zai iya yiwuwa ka sani. Wannan ne za ka ce eh na yarda da abu kaza, amma an baka amsa ƙwaya ɗaya, alhaƙu wal insafu, ba ka yi imani da shi ba, duk ran da iska ya girgiza za ka ga an ɗauke kamana sosai mana, dole ya tafi saboda ai bai da komai, bai da komai a hannunsu.
Sosan gaske sannan ka yi imani. To sai ka iske har shi ya tafi fa. Sosai. Sosai.
So wannan ina sane na ƙi ba da amsa da kalma ɗaya, wani abu ne da in mun zo bahasi a kai wannan kaga zan faɗi me malaman nan suka faɗa, sannan wace natija muka kai ya zuwa gare ta.
Na'am. Ma'anan najm ɗin sosai. Sosan gaske.
So inna Allaha ma'as sabirina insha Allah.
Ma sabirin to insha Allah akram.
So yanzu wannan kaga akan tsagewar wata da muka yi imani da shi, abin da muke cewa ba ko ɗaya da ya saba ba. Wani abu ne a hankalce zai yiwu watan nan ya tsage, ba wani dalili yanzu a ƙasa mai nuna mana ba zai yiwu ya tsage ba.
Na'am. Na'am.
Sannan dalili na ruwaya ingantacciya da dukkan al'umman musulmi suka ruwaita ya tabbatar da tsagewar wata ɗin nan.
Na'am.
So wannan yana nuna cewa, amma me fa'idar wannan tubalan naku? Wannan yana nuna da yanzu wani dalili zai bayyana mai ɗauke tubali ɗaya, kila wani ya zo ya ce duk cikar ruwayoyin nan da kuke cewa sun inganta, duk cikar su ba wanda ya inganta, kuma ya kawo dalili. Wannan yana nuna tubali na uku ya ɗauke.
Na'am.
Saboda haka za mu ɗauke hannunmu mu ce to da gaske wannan natijar da ka kai gare ta bainana wa bainallah, iya binciken mu mun kai ya zuwa ga ingancin su, amma yanzu dalilan ka, wannan yana kaddara in ya kawo dalilai na gaske, yanzu dalilai sun tabbatar mun kuskure.
Na'am.
Wannan kaga matsala ta musulunci ce? Lala, matsala ta mu ce da muka ɗauka sun inganta, yanzu ta bayyana menene bai inganta ba.
Sosan gaske mu ne.
Ko kuma wani ya zo ya daki tubali na biyu, ya ce la, wannan da abin da kuke faɗa zai yiwu, ba wani dalili mai nuna ba zai yiwu ba, akwai dalilin da yake tabbatar da ba zai yiwu ba.
Na'am, sosai.
Sai ya kawo dalilin nan, dalilin nan mu ɗaura shi baini wa bain Allah, tsakaninmu da Allah, mu ga lalle abin da ya faɗa za mu ce mun ɗauke hannu akai.
Na'am.
Musulunci ne yake da matsala? Lala, fahimtar mu ce.
La, mu dai. Na'am.
Fahimtar mu ce. Wannan kuma yana cikin abin da yasa ba mu yi imani da kufuru da shirka ba, saboda duk lokacin da ka yarda da kufuru da shirka, wannan yana nuna ka sani ko baka sani ba, fahimtar ka ka mai da ita ita ce addinin musulunci.
Mhm, mhm. Na'am. Sosai.
Duk lokacin da yanzu wani ya ga fahimtar ka bata yi ba, kuma ita kaɗai ce musulunci, me zai yi? Zai aje musuluncin ne.
Sosan gaske.
Alhali kai fahimtar ka ce, kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ne.
Na'am.
Ƙarshe ka ce aya alqur'ani ce, yanda ka fahimci ayar kenan kai.
Na'am.
Waye ce yanda ka fahimce ta haka kowa zai fahimce ta?
Sosai.
Kai fahimtar ka ce. So yaushe fahimtar ka ta zama addinin musulunci ka cokar? Wannan mu yi ma kanmu adalci.
Na'am.
Wannan yasa mun faɗa mirarin wata kirarin, shi ba hasi ba na kufuru da shirka ba ne, ba hasi ne la mu ga fahimtar mu ga dalilan mu.
Sosai. Sosai.
Yayi ma nurun ala nurin, bai ba ruguza su. Yau in ka zo ka girgiza mana wani tubali daga cikin tubalan nan, shi kenan menene za mu ce automatically ko mun faɗa ko ban mu faɗa ba, wannan yana nuna mun tashi akan aƙida ɗin.
Mhm. Da sosan gaske.
So amma me masu iskali da gyaran fuska a ilmance da me suke cewa ne?
Mhm.
Tambayar farko da tun magabata suka fara, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, wanda bai zama lalle a wannan zamanin su yi irin ta ba, amma dai ci gaban tambaya ta biyu ce da za ta zo.
Na'am. Sosai. Sosai.
Tambayar farko da suka fara, a ilmance wannan tsagewar da kuke magana a sararinsa, a abubuwan da suke a sararin samaniya, zai iya yiwuwa haka ya auku?
Mhm. Na'am.
Zai iya? Wannan kaga tambaya ta farko. Tunda wannan wani abu ne da kuna cewa a hankalce ya zama zai iya yiwuwa, kuma ba wani dalili mai hana shi yiwuwa.
Na'am.
To shi mai tambaya ɗin me iskalin shi?
Mhm.
Wannan abin da kuke faɗa zai yiwu ya zama wannan watan da muka sani a ilmance abokanci da wannan kuma ya zo ya tsage, zai iya yiwuwa?
Mhm. Na'am.
Abu na biyu, cewa in ya zama cewa ya tsage, to ya aka yi kuma ya dawo ya sake haɗewa?
Na'am.
Tunda yiwuwar ya tsage yana aukuwa ne lokacin da babu jazibiya.
Mhm.
Jazibiya da Hausa ban san me zan kira ta ba. Wani abu mai da yawwa mai jan abu, mai tasgo abu.
Kamar wani abu dai kamar maganaɗisu hakan ga. Mm. Na'am.
To wannan kaga duk lokacin da aka ce wata ɗin nan ya tsage gida biyu, to yana nuna wannan jazibiyar da take tasgar juna, wani abu ya zo ya shiga tsakaninta da shi.
Mhm. Sosai.
Wannan ne zai iya sawa yanzu ya rabu.
Ya rabu da junan shi sosai.
Musamman ma wasu da na ga suna cewa kamar jazibiyar da take duniyar wata kaga kamar ta fi ta nan, tunda suna cewa kamar nauyin mutum a can kamar ya fi.
Ta fi ta nan ƙasa ƙarfi sosai.
Ba na wannan masana sun fi ni sanin abin da malaman fannin suke faɗa, ta inda ma wanda suna cewa mutum ya aza kafar shi sawun zai wanzu.
Sosan gaske.
Wannan yanda ba ina cewa lallai ilalla haka ba ne, ba na so in shiga abin da suke faɗa tunda ba fanni na ba ne, ba fil ɗina ba ne, ba fage na ba ne.
Bahasin sosai. Sosan gaske.
So wannan kamar ina nakaltowa ne, so in ma kuskure ne wannan na yi kuskure a nakaltowa, masu fil ɗin da suke kallo na za su gane me nake so in faɗa. So abin da nake so in ci, kaga zai zama cewa yanzu ma damar akwai wannan jazibiya ɗin, yaushe ne zai iya yiwuwa watan nan ya tsage lokacin da ya zama cewa jazibiyar mai tasga?
Na'am. Mhm.
Tunda yanzu misali muka kaddara maganaɗisu kamar yadda ka faɗa, mayan ƙarfe ko kura, yaushe ne in suka haɗe za ka iya raba su?
Mm. Mhm.
Lokacin da ya zama cewa ka shiga tsakanin wannan ya ja wannan da wannan.
Ka abun nan sosan gaske.
Amma ma damar suna nan a nan, to zai zama cewa
Kana ɗagawa za su komo da kansu su haɗe sosai.
za su dawo su. To suke to jazibi yaushe watan nan zai iya tsagewa? Dole sai wani abu ya shiga tsakani.
Sosai.
Lokacin da wani abin nan ya shiga tsakani, ka raba wannan mayan ƙarfe da ɗayan ƙarfe ɗin ko kuma mayan ƙarfe ɗan uwan shi, to wannan yana nuna ba za su sake dawowa su haɗe ba.
Mhm. Na'am.
To ya kai kuma suka sake dawowa suka haɗe.
Na'am.
Abu na farko cewa in muka kalli malaman fanni ɗin da masana ilimin sararin samaniya, suna da wasu abubuwa da suka buga misalsalai na tsagewar abubuwan da suke a sama.
Mhm. Na'am.
Wannan su kansu a duniyar ilimi sun yarda akwai abubuwan da suka tsatsage na sama ɗin nan.
A cikin
Ba wani abu ba ne da kawai tashin farko in muka kalle shi, ko da ba wani abu da a sama ya taɓa tsagewa.
Na'am.
In ka tambaya hankali zai yi wata ya tsage, hankali zai ce ma zai yi mana, me zai hana?
Na'am.
Ya taɓa tsagewa zai ce wala ban sani ba.
Na'am.
Amma dai zai iya yiwa ya tsage.
Zai iya yiwuwa ya tsage.
Ba wani abu da zai hana ya tsage.
Mhm.
Amma yanzu ya taɓa tsagewa bai taɓa tsagewa ba, hankali zai ce ban sani ba, amma yiwuwar ya tsage wani abu ne hankali zai iya gano.
Yana karɓan shi sosai.
Wannan kaga muƙaddimar mu ta farko ta haƙƙaƙa.
Na'am.
Yanzu ba kawai wai a muƙaddimar mu ta farko ta tubali na asasi ya haƙƙaƙa bala. A ilmancen ma sun ba da misalsalan abubuwan da a sararin samaniya ɗin suka tsatsage.
Mhm.
Wannan ba kawai ko da a ce ba su ba da wannan misalin ba.
Mhm.
A ilmance yanzu su ce duk wannan misalsalan da suka baya kuskure ne, wannan baya nuna za mu ɗauke hannunmu akan aƙidar mu'ujizar tsagewar wata. Me yasa? Saboda tubalinmu shine a hankalce zai iya yiwuwa ya tsage.
Na'am.
Kuma ba abin da a hankalce zai hana wata ya tsage.
Sosai.
Ƙari akan wannan, a ci gaban binciken na zamanin kamar yadda suka yi bayani, akwai abubuwan da suka auku wanda tsatsagewar wasu abubuwa ne da suke a sararin samaniya.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga tunda suka tsatsage wannan zai ƙara tabbatar da cewa wannan hukuncin hankalin mai cewa lalle wata zai iya tsagewa zai zama cewa menene ya ƙara ƙarfi yanzu.
Sosan gaske.
Wannan akwai misalsalan da suka buga suka ce kusan shekara 5,000 akwai wasu kirakirai manya da ƙanana waɗanda suke kewayawa a kan rana.
Na'am.
Wanda malaman wannan fanni ɗin na ilimin sararin samaniya suke tafi da aƙidantuwa akan cewa guraguzan ɗaya daga cikin abubuwan da suke zagaye duniyar Marikh ne da Mushtari.
Mhm. Zagayen rana. Na'am.
Waɗannan duniyoyi ɗin da kuma ce kaukab a larabci, akwai wanda a larabci suke kiranta da Marikh da Mushtari.
Mhm. Na'am.
So suke cewa waɗannan abubuwan kirakiran manya da suke juyawa akan rana sun samu asali ne daga wasu abubuwan da suke kewaye waɗannan kaukabi ɗin guda biyu.
Na'am. Mhm.
Su ne suka abin nan. Suka ce wannan ya samu asali ne da sun fashe.
Mhm.
Amma me ya janyo fashewarsu bincike bai kai su ya zuwa gare shi ba.
Na'am.
Wannan na faɗa iya wanda a bincike na hannuna ya kai shi ya zuwa gare shi.
Na'am.
Zai iya yanzu ma'abuta wannan fannin ya zama cewa sun ƙara faɗaɗawa.
Sun ƙara faɗaɗa sosan gaske sosai.
So ba ina cewa la yanzu iya ni abin da yake a hannuna kuma na faɗa ba fil ɗina ba ne, ba majal ɗina ba ne.
Na'am sosai.
Wannan ina nakalto abin da malaman suka yi bayani.
Na'am.
So cewa a sababban dalilin da ya sa wannan abubuwan wannan abin ya fashi wani dalili ne da ba su gano ba.
Mhm.
Wannan sai ya zama cewa daga baya ya koma wasu ƙirarraki ne mabambanta a girmansu kuma suna jujjuya wannan suna kewayawa gurin da rana take kewayawa.
Sosai.
Wannan kaga yana nuna cewa ga wani abu a sararin samaniya da ya menene ya taɓa fashewa.
An samar da wani infijari sosai.
Wannan misali na farko.
Mhm.
Misali na biyu, abinda muke cewa da muke kira da yula, wanda muke cewa ana jifa shedan, wanda ake jifa shedanu da shi.
Na'am. Sosai. Mm.
Kaga malaman fannin
Illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun saqib.
yawa, to kaga malaman fanni suna cewa wannan yula ɗin wasu duwar watsu ne in sa hatta ibir 'yan ƙanana waɗanda suke gudu da suna da sauri a gurin gudunsu, waɗanda kuma suna akan kewayawar rana in sa hatta ibir.
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am.
Suka ce wani lokaci ƙasa tana janyo waɗannan abubuwa ɗin, waɗannan 'yan duwar watsu ɗin.
Mhm.
In ta janyo su ne ya zama cewa yanzu sun yi karo da yanayin da yake a cikin ƙasa ɗin sai su kama da wuta.
Mhm.
Illa kawai daga baya zai zama cewa sun wutar tasu ta ɗauki.
Ta ɗauke su sosai.
Wannan kaga shine abin da a Hausance Malam Bahaushe yake kira da yula. Wanda su kaga masana fannin suna nufin la wannan yula ɗin wawar su duwar ba su ne.
Sosai. Sosai.
Suna cewa su masana ɗin nan wannan saura ne na taurari da suka ɓace da suka farfashe suka tsatsage.
Farfashe sosai. Mhm.
So su ne farfashin shi in duniyar mu ta janyo shi sai ya zama cewa sun kama da wuta, kuma daga baya ya zama cewa wutar ta kau.
Mhm.
Wannan kaga zai zama cewa wani ƙarin misali a kai.
Sosai.
Cewa wani abu ne kenan abubuwan da suke a waɗannan wannan duniyar sararin samaniya wasu abubuwa ne da a ilmance ya tabbatar da menene tsatsagewar wasu abubuwa.
Mhm.
A nazariya ɗin Labilas, in na karanta shi a larabci sukan kira shi, tunda wani lokaci zaka ga yanda a turanci suke kiran sunan mutum, larabawa yanda za su kira shi kaga ya bambanta.
Suke kiran shi ya sha bamban
Wannan yasa kamar su Socrates da Aflatun, Aristo, kaga wani lokaci zaka ga talaffuz ɗin sun yi kusa da kusa, amma dai wanda ya karatun falsafa a larabci zai ga yanda ake kiransu da larabci ya bambanta, kamar yanda sunayen annabawa ma haka kaga.
sosan gaske. Mm. Na'am. Su Aristotle sosai. Sosai. Da turanci da wani abu sosan gaske. Sosai.
Kaga yanda muke kiransu Annabi Ibrahim, Annabi Dawud da sauransu, zaka ga a turance ba haka suke kiransu ba.
Sosai.
So sukan kira shi da Labilas ne a larabci.
Mhm.
Yakan ce manzuma a shamsiyya, solar system, ya tafi akan ra'ayin cewa asali wani abu ne ƙwaya ɗaya.
Mhm. Na'am.
Wannan duniya ɗin, masu wannan fanni ɗin za su gane, su za su gane me nake cewa.
Mhm.
To wannan manzuma a shamsiyya da kuma solar system suna yake cewa abu ne asali abu ɗaya ne kawai, infijari ne, wani fashewa ne aka samu da wani dalili da ba mu san me ya janyo wannan fashewa ɗin ba, sai ya zama an wayi gari sun koma yanda suke yanzu a bincike
Sosai. Mhm. Na'am. Na'am, an samar da mabambanta da wannan da wannan kowane.
mabambanta. Yawa kaga so wannan kaga yana ƙara ƙarfafa mahanga ta farko da hankali yake cewa lallai zai iya yiwuwa wata ya tsage.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ilimance akwai abubuwan da su ma sun faɗa sun tsatsage, ko da ko ba su iya gano menene dalilan da ya sa waɗannan abubuwa ɗin suka tsage ba.
Dalili ba sosai. Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa mu kaga za mu iya cewa la, watan nan da ya tsage mu muna ma da dalili. Dalili shine menene? Ikon Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosan gaske.
Amma me yasa Allah ya amfani da iko gurin tsage wata ɗin? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi yayi haka.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
To tunda manzon Allah ya nema, Allah subhanahu wa ta'ala sai amfani da ikon shi ya tsage wata ɗin.
Na'am.
So ba wani abu ba ne da muna cewa ya auku ba sababi, la, ya auku da sababi.
Da sababi sosai.
Sababi na farko addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa yayi aikin tsagewa? Mahalicin watan shi ya aikin tsage wata ɗin.
Na'am.
Wannan kaga kuma wani abu ne da a hankalce zai iya yiwuwa. So wannan ɓangare na iskali na farko.
Sosan gaske. Na'am. To malam, ban san kafin mu je iskali na biyu, mu je hutu in muka dawo.
Ba matsala, mun dawo daga hutun insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla, bayan kun gabatar da wannan muƙaddiman ta farko sai muka je hutu. Bismillah ku.
Yau to abin da nake so in ce, kawai shi a ilmance kuma in aka koma ma masana fanni din za su fi yin bayani dalla-dalla fiye da za su bayyana abin da nake so in bayyana da fannin su ne.
Na'am. Sosai. Sosai.
Wannan ma'abuci fanni zai fi ya fi sai ɗara da ƙwarewa a bayyana wannan fanni ɗin.
Sosai. Za ku iske dole sosan gaske.
So illa kawai wannan ne na bagwaga misalsalu ne.
Na'am. Mhm.
Mutum ya koma ma ma'abuta fannin ko maƙalolin da aka rubuta wasu a Hausa ma, da ina bibiyan maƙalolin da aka yi, wasu abubuwan za ka ga an yi ƙoƙari a Hausa a sauke bayanansu, wanda yana nuna, yana ɗaya daga ciki yana nuna wannan muƙaddimar da muka kawo a dunkule.
Sosan gaske.
Ba wai muna cewa ko da yanzu wani zai zo ya ce duk wannan an gano daga baya an yi kuskure, wannan fa baya girgiza ko ɗaya daga cikin tubalanmu, saboda tubalinmu shine a hankalce zai iya yiwuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ko da an gano waɗannan kuskure suka yi a bisa ƙaddarawa, wannan ba yana nuna cewa aƙidar mu ta muna da buƙatar mu canza ba, saboda dama ba akan asasin binciken su muka gina ba.
Sosan gaske.
Tubalinmu shine a hankalce zai iya yiwuwa, sannan ba wani dalili da yake nuna cewa ba zai yiwu ba.
Akan a hankalce shin zai iya yiwuwa sosai. Na'am.
Yaushe ne in suna so su girgiza aƙidar mu su kawo wani abu a ilmance mai nuna ba zai taɓa yiwuwa ba watan nan ya tsage, kuma dalilin da zai zama cewa ya yi kama da a tara da ɗaya ɗaya a tara da ɗaya sunan shi biyu.
Na'am.
Wannan kaga zai zama cewa tuba asasi na biyu, tubalinmu na biyu ya sauka, wanda kuma zuwa yanzu babu shi.
Na'am, ya samu. Na'am.
To amma maganar cewa ya aka ya dawo ya sake haɗewa,
Mhm.
cewa wannan shi ma hankali yana nuna cewa ba abin da zai hana shi ya sake haɗewa a hankali.
Mhm.
Illa su yanzu me suke so su ce ne, eh hankali zai ce zai iya haɗewa, amma kamar akwai dalili ne mai nuna cewa in ya rabu ba zai haɗe ba.
Saboda haka wannan yana nuna wannan tubalin naku na biyu cewa ya zama ba wani dalili mai nuna rashin yiwuwa, yanzu zai zama ya tashi daga aiki.
Na'am.
Mu ce kalla, ba dalili ba ne aka kawo ingantacce ba wanda za a ce bidarsin qati' na yankan shakku cewa la ba zai yi in ya rabu ya sake haɗewa ba.
Na'am.
Tambaya kuke da ita cewa wannan yana nuna cewa in dai zai rabu to yana nuna ba jazibiya ɗin nan.
Sosai.
In ko ba jazibiya ya rabu, wannan yana nuna ba zai sake haɗewa ba.
Na'am. Mhm.
Wannan su kansu a duniyar masana fanni ɗin, malamai suke cewa, suna cewa kowane halitta, babba halitta, ina iya fassara shi da Hausa daidai, yana da menene?
Mhm.
Jazibiya.
Na'am.
Wannan yasa za mu tarar da cewa rana da yawa tana janyo wasu abubuwa wasu zuwa gare ta waɗanda suke kewayawa a gefenta.
Zuwa gare ta sosai. Na'am.
Wannan yana nuna rana dole tana da jazibiyar da za ta yi, tana da abin da take iya janyo su.
Sosai.
Wannan yana nuna kaga tana da menene? Jazibiya.
Na'am.
Wannan in ta janyo waɗannan abubuwan sai ya zama cewa albarkacin karo da suka yi sai ya zama cewa sun koma kira-kirai, wanda shine da a ƙarshe zai zo ya koma menene? Abin da Malam Bahaushe yake kira da yula.
Na'am.
Saboda haka yanzu sai mu ga cewa sai mu zo mu kalli ƙadiyyar mu ta tsagewar wata.
Na'am.
Lokacin da yanzu ikon Allah subhanahu wa ta'ala, alfarma addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rabu.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Wannan yana nuna cewa ma damar waɗannan ɓangaren watan guda biyu suna nan kusa da juna,
Mhm.
da wannan abin da ya hana su ya kauce, za su sake dawa menene?
Za su game da za su.
Su haɗe, tunda kansu da kansu suna da wannan jazibiya ɗin.
Na'am.
Muka buga misali, maganatisu ne yana haɗe da mayan ƙarfe, yanzu sai ka zo ka ɓalle shi, ka cire wannan maganatisu ɗin, mayan ƙarfe, ka cire ƙarfe ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna yaushe ne ba za su haɗe ba, sake saboda riƙe da su.
Sanda kake riƙe da su sosai sosai.
Amma yanzu da za mu ɗauka wannan abin da ya hana ya raba su ya janye, yana janyewa tunda da kansu suna janyo juna, ƙarfen zai sake dawo da wannan mayan ƙarfen menene?
Za su haɗe sosai.
Maganaɗisun su sake haɗewa. So haka abin da ya shafi wata, watan shi da kanshi yana da jazibiya. Amma yanzu ya aka yi da ikon Allah ne ya shiga tsakanin ɓangaren shi da ɗayan ɓangaren, wanda wannan ikon yana shiga ma damar Allah iradar shi ta yi ta'alluki da wannan ikon nashi, to za su ci gaba da zama a rabe.
Na'am. Na'am. Mhm.
Amma mu muke cewa la, Allah subhanahu wataala yana so ya isar da wannan saƙon, yana isarwa kuma wannan abin da ya hana ya shiga tsakanin watan guda biyu, wannan ikon Allah subhanahu wataala ya janye shi.
Saƙon ne sosai. Na'am. Ya koma sosai. Na'am.
Yana janyewa sai ya zama cewa watan ya zo ya sake haɗewa. Wannan ɗabi'a tun dama dole ya sake haɗewa, tunda shi da kanshi yana tasgar juna ne, yana da jazabiya.
Sosai. Mhm.
Illa a nan kawai akwai wani bahasi da malamai akwai buƙatar a musulunci malaman musulunci su tabbatar da shi yin safi, wanda za ka ga malamai a iya bincike na sun kau da kai daga gare shi, amma amawan mutane, awamun nasu su musamman ma da ya zama 'yan kwanakin nan, 'yan shekarun nan ana yawo da kilif-kilif mai nuna cewa watan ya tsage, wanda na faɗa wasu suka ce na sa ta ce ba na gaske ba ne.
Na'am. Suna da wannan tabu sosai.
So ba almuhimmu ni ba ina so in kafa na gaske ne ko ba da gaske ne, wannan masana fannin ne za su yi magana, kuma su ne suke cewa ba na gaske ba ne, ni ba fannin ba ne.
Na'am. Sosai.
Su wannan mu'ujizar da ta auku da watan ya haɗe ya koma kamar yadda yake tun asali,
Na'am.
ko kuma ya bar wani alama da yanzu in mun je duniyar wata za mu iya ganewa.
Ko kuma ya bar wani alama wadda za ta nuna cewa sosan gaske.
Su mutane ɗaiɗaikun mutane nunawa suke yi kamar ya bar wannan alama ɗin. Wannan yasa suke ta yawo da wannan kilif ɗin, wanda malamai ɗin na addinin musulunci a iya gurin da hannuna yake kaiwa ba su tsaya suke wannan bahasin ba. Me bambanci tsakanin guda biyu? Lokacin da muka ce da Allah ya mai da shi ya sake haɗe shi, ya haɗe shi ne kamar yadda yake tun farko. Yanzu zai zama mu'ujiza ce, amma iya ta shafi waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka gani sosai.
Mu yanzu za mu iya tabbatar da ita? La wallahi ba za mu iya ba, saboda Allah ya mai da watan yanda yake.
Ba za aslan
So yanzu ko an je duniyar wata ba za mu gan shi ba.
ba za a iya sosai.
Amma awamun nas su me suke cewa? Nuna suke yana nan. Wannan yasa masu ƙara wa kadiyar iskali suke cewa wannan tsage-tsagen da kuke nunawa fa ba fa tsagewar wata ba ne fa, ya yi irin kama da tsage-tsagen nan da yake a cikin duniya da bayanan da suka yi bana so in shiga. Shi malaman ne ya kamata su zo su yi wannan bahasin daidai da dalilanmu da suka zo a hannunmu.
Sosai.
Da gaske yana nuna da watan ya koma ya ba alamun da yanzu in an je duniyan wata za a gani, ko Allah ya mai da shi kamar yadda yake zai ci gaba da wucewa.
Ko kuma la. Na'am. Mhm.
Wannan abubuwa ne guda biyu da yana da buƙatar bahasi, kuma daidai da ruwayoyi alhaq wal insafu za su iya tabbatar da shi.
Na'am.
Ruwayoyin da suka zo a hannunmu me suke nunawa?
Na'am.
Wanda malaman banga a iya gurin da hannuna yake kaiwa banga sun yi wannan bahasi din ba. Wannan yasa zaka ga a dunkule zai zama cewa wannan ma'ujiza din ta tsagewar wata tubalanta guda uku dukansu na asasi suna nan, ba ko ɗaya da girgiza. Na farko a hankalce zai iya yiwuwa.
Na'am.
Zuwa yanzu ba a kawo mana wani dalili ba na yankan shakku mai nuna cewa ba zai yi wata ya tsage ba.
Na'am.
Na uku kuma ruwayoyi sun tabbatar mana da wata ya tsage. Wannan kaga zai zama cewa aƙidar mu har yanzu tana nan akan cewa lalle wata ya tsage. Illa kawai ba da wannan surar da kuma awamun nasu suke ba da labari ba, da kuma yanda wasu ruwayoyi suke ba da labari wanda dalili yana tabbatar da irin wannan ba zai yi ba. La yanzu muna magana ne a iya asalin tsagewar wata.
Na'am.
Wasu malamai daga nan gurin suka tsaya gaskiya, suka ce saboda haka ba wani dalilin da muke da buƙatar zurfafawa a kai. Na farko wani abu ne da a hankalce zai iya yiwa wata ya tsage.
Na'am.
Na biyu ba wani dalili mai nuna watan nan bai tsage ba. Na uku ruwayoyi ne suka tabbatar mana da tsagewar wata.
Na'am.
Yaushe kake so mu ɗauke hannu akan wannan aƙidar? Zo ka ruguza ɗaya daga cikin rukunan mu guda uku.
Guda uku sosai.
Ko dai ruwayoyin nan ka tabbatar da cewa la ba wanda ya inganta, ko kuma ka kawo mana wani dalili mai tabbatar da ba zai yi wata ya tsage ba, ko kuma ka ce muna a hankalce mustahili ne, wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba wata ya tsage.
Mhm. Wata ya tsage ba sosai.
Wannan kaga sai ya zama cewa mun tashi a kai.
Na'am.
Malaman suka ƙara cewa anan muna da buƙatar musulmai su yi la'akari da abubuwa guda biyu.
Mhm.
Cewa mu kutsa abubuwan da musulunci ya yi bayanin su ba kowanne abubuwa ba ne da in mun yi la'akari da ilimi na ɗabi'a na ci gaban zamani ba za mu iya tabbatar da su ba.
Mhm. Na'am.
Ba akwai abubuwan da sun sha gaban shi,
Mhm.
amma kuma ba yana nuna dan ba zai iya gano su ba kuma sunansu menene babu su ba.
Nan babu su sosai.
La, bai sanin abu ba zan iya tabbatar da abu ba, ba yana nuna menene babu ba.
Nan babu shi ba sosai.
In akwai matsala shine ya tabbatar da akasin abin da muka yi imani. To kaga wannan shine muke da buƙatar yanzu mu zo mu tattauna cewa yi da gaske wannan abin da ka tabbatar daidai ne ko ba daidai ba ne.
Sosan gaske. Mhm.
Amma in ya ce la yanzu ni a iya bincike na ban iya tabbatar da shi ba, wannan kaga la mushkila. Dama wa ya ce za ka iya tabbatar da komai da komai?
Mhm. Sosan gaske.
Ba wai ce za ka iya tabbatar da komai da komai. Saboda haka al'ummar musulmi suna da buƙatar wannan, cewa su sani cewa wasu abubuwan da addini ya zo da su sun sha gaban wannan binciken fa.
Na'am.
Ƙari akan wannan, a wannan zamanin da muka lalace, ilimin ya zama baya a hannunmu. Wannan yana nuna wahalar mu tabbatar ya ƙaru.
Na'am. Ta ƙaru ne sosai.
Saboda kai abin da ilimi ba hannunka yake ba, kai ba kai ka san ilimin nan ba. In ma ka sani an fi ka sanin shi, to me za ka zo ka tabbatar da shi ne?
Sosai. Aikin wuya gare shi sosai.
Aiki wahala zai yi ma. So wannan sakaci muka yi wanda bai kamata a ce ilimin baya hannunmu ba. Kuma ya kamata yanzu mu yi juburani, mu yi wannan sakacin da muka yi mu wuce. Wa illa yanzu zai zama za mu yi ta faɗa, kana faɗa waɗanda yake hannunsu za su zo su ce ma nasa ta ce ba haka ba ne. Ya za ka yi da su to ba? Ya ba fannin ka ba ne.
Sosai, dole kai haƙuri.
So dole ka yi haƙuri. So wannan wani ɗaya daga cikin sakacin da al'ummar musulmi muka tsinci kanmu a ciki yanzu. A ina muka ƙara ta wala a kufuru da shirka maulana, wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wala wala ila khairil qa'ima. Muna nan muna rigima, duniya tana ci gaba. Kuma shi kanshi ilimin yana da nashi fa'idoji maulana.
Sosan gaske sosai.
Bal ma za ka fi gano imani da Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da kake da waɗannan ilmomin, kai da kai yadda Allah ne mahalicinsu, za ka fi gano menene hikimar Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya yake halitta shi. Wannan ƙarshe dole ka ce tabaraka ahsanul khaliqin.
Sosai wanda dai ahsanul khaliqi, wanda mafi yawancin a gurare a cikin Ƙur'ani ce ma yake kadibi sama.
Ka kadiba mana.
Eh, kadibi sama.
To kadiba kawai ka kalle ta yake nufi, la ka tafi saman ne, ka tafi sama ka yi binciken ne malam.
La magana cewa aka ka tsananta bincike.
Yawa ka tsananta bincike. So wannan kaga yana daga cikin abin da ma al'asafi shadid ya zo ya haifan muna.
Amma dai
Nukta ta biyu shine rukunan mu na asasi.
na'am.
Wannan na faɗa a makarantar cewa wani abu ne da a hankalce zai yi, ba wani dalili mai nuna ba zai yi ba.
Na'am.
Dalilai na addini sun tabbatar mana da shi. Saboda haka imani da shi wani abu ne da bai da wani mushkila.
Mhm.
Illa kawai da za mu iya tabbatar da shi a ilmance cewa eh da gaske haka ya auku, wannan yana nuna nurun ala nur.
Amma da za mu yanzu a ce ba mu da wani dalili da a ilmance za mu tabbatar da shi, wannan ba yana nuna mu canza aƙidan mu ba, tunda ba wani abu muke faɗa ba da ya saba ma hankali, ya saba ma ilimi ba.
Na'am.
La, ba wani abu muka faɗa ba. Su ma a ilmance suna, in suna so su ce ku ɗauke hannu a kai, ku kawo mana dalili na yankan shakku ɗaya a tara da ɗaya mai nuna cewa menene wannan abin ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan wasu malamai a makarantar mu a iyanan suka tsaya suka ce ba mu buƙatar ma mu fara bahasi wai da gaske wasu malaman a duniyar ilimi sun tabbatar da tsagewar watar ko ba su tabbatar ba.
Na'am.
Wasu malaman suka ce la, tunda wani abu ne da yana da kyau, ba wai muna cewa dalilin mu shine wannan ba, amma tunda akwai wasu da suka yi da'awar cewa eh da gaske watan nan ya taɓa tsagewa, waɗanda kuma ba a farkon lokacin da suka yi wannan bayanin ba sun yi imani da abin da muka yi imani ba, ba laifi mu kawo shi, amma ba da matsayin dalili ba. Me bambanci mu kawo shi a matsayin dalili? Lokacin da wani ya zo ya ce wallahi duk waɗannan bayanan ba gaskiya ba ne, in muka kawo shi a matsayin dalili, wannan yana nuna dalilin mu ya ruguje.
Na'am. Ya ruguje sosai.
Amma yanzu la, mu ba shine dalilin ba, mu dalilin mu ya dogara akan rukuni guda uku ne.
Na'am.
Ba wani abu ne da a hankalce mustahili ba.
Na'am.
Ba wani dalili mai nuna ba zai yi ba. Sannan ruwayoyi sun tabbatar da shi. Yaushe kake so mu ɗauke hannu so ka ruguza ɗaya daga cikin rukunan?
Waɗannan uku. Na'am.
Wasu malaman sun yi ƙoƙari a su ƙara gaba, amma ba da unwanin dalili ba, da unwanin cewa muhawala ce za mu yi ƙoƙari a ilmance ma mu nuna cewa akwai bayanai masu nuna cewa eh da gaske an kai ya zuwa ga watan nan ya taɓa tsagewa.
Wannan sosai.
Wani yasa ɗaya da wasu malaman sun yi ishara, akwai mujalla ta Kaihan wacce ta Farisawa ce, wacce aka buga ranar yawmu thulatha, 3 ga wata a shekara ta 2400.
Na'am. Na'am.
Yawmu thulatha zai zama cewa ranar Talata a shekara ta 2004.
Ran Talata kenan. Na'am.
Kaga sabon abin nan bugawa ne. Bai wato ina so in ce bai daɗe ba, a wannan zamanin namu ne.
Bai daɗe sosai.
So adadi na 200, adadi na suka ce 17,876. Sun ruwaito wani labari da suka ce sun bi diddigin shi, wasu masu ta haƙiƙi masana sararin samaniya a Amerika sun kai ya zuwa ga natijar cewa bincikensu yana nuna musu cewa wata ya taɓa rabuwa biyu.
Na'am.
Wani ƙarfi ne ya zo ya raba wata ɗin, daga baya kuma ƙarfin ya jaye watan ya sake haɗewa.
Ya sake haɗewa sosai.
Wannan kaga in ya zama cewa eh da gaske su masana fannin ba su yi ma wannan iskali ba, su yi ma wannan labarin gyaran fuska ba, suka ce ƙarya ba ne, suka ce eh da gaske ya taɓa kaiwa, wannan kaga yana ƙarfafa abin da muka yi imani da shi.
Gyaran fuska ba sosai sosai. Abin da muka tafi a kai sosai.
Amma in suka ce la wallahi kuskure ne, ba gaskiya ba ne, wannan baya nuna cewa ra'ayinmu da aƙidanmu ba daidai ba ce, saboda wannan dama ba shi ne dalilinmu ba.
Ba shi ne dalilin ba sosai.
Yawa. Abu na biyu da malamai suka kawo, akwai wani malamin biology ne, Dr. Zaghlul Najjar. Akwai wata ganawa da aka yi da shi a gidan TV, yake cewa, yake tabbatar da cewa shugaban abin gan misahar ta'ibir fati ɗin musulunci da Burtaniya na Ingila da kanshi yake faɗa cewa abin da ya sa shi ya zama musulmi shine wata rana yana kallon TV a Ingila, sai ya ga an kawo rahoton da yake tabbatar da tsagewar wata ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan da yanda suka kawo rahoton da yanda shi yake faɗa ya yi daidai da yanda al'umman musulmi suke bayanin cewa watan nan ya tsage.
Watan ya tsage sosai.
Wannan ya sa ya ga cewa to akwai buƙatar ya karɓi addinin musulunci. Shi wanda yake ba da labarin kaga malamin wane ne?
Sosan gaske.
Biology ne.
Sosai.
Kaga ba kurun ba ne. So wala Allah wani zai iya zuwa ya ce la wallahi wannan labarin shi ma bai tabbata ba, wannan la mushkila bai tabbata.
Na'am.
Amma in ya tabbata kaga yana ƙarfafa menene abin da muka yi imani da shi.
Yana ƙarfafa sosan gaske.
Wannan a dunkule a taƙaice takaitawa, saboda haka imanin mu da shi imani ne da ya ginu akan asasin waɗannan rukunan guda uku da na ambata.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa duk ran da ɗaya daga cikin wannan rukunan ya zama ba daidai ba, automatiki yanzu ya wayi gari la mun tashi da imani a kai.
Mhm. Na'am.
Wannan shi yasa muka faɗa miraran wata kiraran, mu ba zai taɓa yiwuwa ba mu ce aya alƙur'ani ba ce. In malamanmu ma in an samu mai cewa aya alƙur'ani ce, yana cewa daidai da fahimtar shi, fahimtar shi kuma Ba fa ita ce Alƙur'anin ba fa.
Ba ita ce addinin ba sosai.
Alƙur'ani daban, fahimtar ka da Alƙur'ani daban.
Ni daban sosai.
Wa illa da a ce fahimtar kowa ita ce Alƙur'ani, da malaman nan ba su yi saɓani a tafsirin Alƙur'ani ba.
Sosai.
To kowa fahimtar shi yake faɗa. To yaushe fahimtar ka da Alƙur'ani ta zama ita ce addinin musulunci?
Kal.
La, fahimtar ka ce. Lokacin da muka gano fahimtar ka ba daidai ba ce, musulunci ne ba daidai ba? La, fahimtar ka ce ba daidai ba. Saboda haka mu tubalin mu, imanin mu da tsagewar ta gina akan wannan abubuwan guda uku ne. Duk lokacin da aka zo aka daki ɗaya, wannan zai zama fahimtar mu, mun gano cewa menene mun yi kuskure.
Sosai.
Kuma ka'ida mumini shine lokacin da ya gano wani abu da ya imani da shi ba daidai ba ne, shi gyara.
Shi gyara sosan gaske.
So saboda haka yanzu me yasa muke akai? Saboda ba wani dalilin da yake nuna abin da muka yi imani ba daidai ba ne.
Na'am.
Amma ni ina maganar asalin tsagewar ba tare da waɗannan abubuwan ba, ya faɗa kan dutse yayi mene lala, wannan kaga nan mun faɗa ba mu yi imani da shi ba.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan a dunkule natijar da na so tuntuni a bahasi in kai ya zuwa gare ta, illa kawai ni ina so in yi muƙaddima saboda ina kuma musamman masu kallon mu mabambanta ne.
Akaramakallah. Na'am.
Akwai malamai da sun san sauran al'umman musulmi me suke faɗa.
Sosan gaske. Na'am.
Akwai masana wannan fannin da nake magana a kai.
Sosai.
Akwai waɗanda kuma la malamai ne na addinin musulunci wala masana a wannan fannin ne, amma kuma bayani ɗin zai zama cewa ya amfanar da su. Wannan yasa nan na yi ƙoƙari in yi waɗannan shimfiɗoɗin da na yi, wanda ina faɗa ba bahasin kufuru da shirka ba ne, ina maimaitawa a makarantar mu ta yanda wani baya da yanci ya zo ya ruguza tubalin mu.
Na'am. Mhm. Na'am.
La wala za ka iya zo ka ruguza.
Mhm.
Muna ma maraba da wanda zai zo ya ce ku jinjina ake da ku ce la mushkila, to ka ruguza mana. Inda gaske ya ruguza mu ce wala magana ka a muhalli take.
Na'am.
So ba ban cewa wani ya ce shi haka yake ba. Wani zai iya cewa la mu namu ba girgizo, wala mushkila, ka faɗa ba zai girgizo ba. Ba mu hana ka ba, mu muna faɗa abin da muka yi imani da shi.
Na'am. Sosan gaske.
Amma a alƙur'ananci wannan kaga daidai da ruwayoyi da abin da za mu iya faɗa abin nan.
Na'am. Na'am.
Amma alƙur'ananci,
Mhm. Mhm.
iskalin farko da alƙur'ani aka fara da shi shine wannan kissar da kuke bayarwa na wasu sun zo sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sauka ya yi musu mu'ujiza.
Sallallahu ta'ala alaihi wa Mhm.
Ita kanta wannan ɓangaren ya ci karo da alƙur'ani.
Na'am.
Alƙur'ani me yake cewa? Wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba biha al-awwaluna wa ataina samudan naqa fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan.
Illa an kazzaba biha al-awwal. Mubsiratan fazalamu biha illa takhwifa. Mm.
Wannan ayar me take so ta ce? Malaman nan suka ce muka kalli larabcin wannan aya mu tsaya mu da alƙur'ani, za mu ci sako biyu take nunawa.
Mhm.
Na farko, a wannan al'umma ɗin Allah ba zai aiko da wata mu'ujiza ba. Me yasa Allah ba zai yi ba?
Mhm.
Saboda magabata da suka gabace mu na annabawa, Allah ya yi musu mu'ujizojin suka karyata.
Sosai.
Yanzu me fa'idar mu ma Allah ya zo ya sake aiko mana da mu'ujizin da dama ya aiko mu kafin mu mutanen mu sun karyata? Me fa'ida aiko muna? Wani abu ne da bai da tasiri.
Sosai.
Masu kawo iskalin nan suke cewa yanzu wannan kisar wata ya tsage, kun ce ne masu kai. Wannan kaga abin da na faɗa, Ibn Hajar ya faɗa ce Allah wallahi ba wata ruwaya ingantacciya. Masu cewa nema aka yi ba sa nan ya auku. Wannan kaga ya warware matsala.
Sosai.
Saboda haka ba nema aka yi ba.
Sosai.
Wannan kaga ya tsira daga wannan ayar, ba za a dora mishi ba.
Eh, iskalin wannan ba zai kalle shi ba.
Za su ce kuma wannan aya din da yanda kuke ba da labarin tsagewar watan nan ya dace 100% wannan aya. Ƙarshe da aka saukar da watan, aka tsage watan nan, mi suka ce?
Mhm.
Sihiri ne mustamirun kuka ce sun ce.
Sosai. Mm.
Alhali Allah a Alƙur'ani ya faɗa ba za mu taɓa aiko muku da wata mu'ujiza ba. Me yasa ba za mu aiko ba in kun nema? Saboda waɗanda suka gabace ku sun nema, mun aiko musu kuma ba su yi imanin ba.
Mm.
Yanzu ma abin da kuke gaya muna a tsagewar wata shine abin da menene ya auku.
Sosai.
Amma waɗanda suka ce la, ba fa nema aka yi ba. Misali, kaga wannan iskalin ya tsira daga kai.
Sosai.
Fahimta ta biyu suka ce, ko mu ce wannan ayar tana so ta ce Allah ba zai yi muna irin ayoyin da ya ma magabata ba, ya bai wa annabawa magabata.
Na'am. Sosan gaske.
Me yasa ba zai bayar ba? Saboda in muka ƙaryata to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi muna azaba.
Sosai.
Shi kuma wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah bai shirye mata irin azabar da yi ma magabata ba.
Yamma waɗancan al'ummomin da suka gabata ba,
Saboda haka in suka nemi mu'ujiza Allah zai aiko musu? La, ba zai aiko ba.
ba zai aiko musu ba.
In ko ya aiko, wannan yana nuna ka'idar da ta hau magabata tana da buƙatar ta.
In suka ƙaryata ku azaban za ta sosai.
Wannan yasa malamai suka zo suka fara bahasin cewa mu kalli aya alƙur'anin nan da kyau fa, ba hadisi ba ne, balantana wani ya zo ya ce da ifi ne ba.
Na'am.
Cewa wannan aya alƙur'anin tana nuna a cikin wannan al'ummar Allah ba zai aiko da ayoyi ba, irin waɗannan mu'ujizojin da ya ba sauran annabawa
Mhm.
ba zai aiko mana da su ba. Amma tana nuna cewa idan mutane sun nema, tunda waɗancan annabawan da suka gabata nema mutanen suke yi, mu'ujizojin da aka halaka su suka ƙaryata su suka nema suka ce a zo a yi musu.
Na'am. Sosai. Duka su suka sosan gaske.
Wannan yana nuna duk wata mu'ujiza da al'umman nan za su nema, Allah subhanahu wataala daidai da wannan ayi alƙur'anin ba zai yi ba, saboda waɗanda suka gabace su sun ƙaryata.
Sosai.
So ya turo musu su ma ƙaryatawan za su yi. So me fa'idar su nema kuma ya zama cewa ya yi musu?
Mhm. Na'am.
Illa wannan kawai ba ta nuna, to yana nuna ba mu'ujizoji. La, annabawan da suka gabata su ma ai mu'ujizojin da Allah ya ba su kala biyu ne.
Na'am.
Akwai mu'ujizoji ne na tabbatar da annabtakar su, akwai mu'ujizoji ne kuma na al'ummar su sun nema.
Na sosai. Sosai.
Wace mu'ujiza ce wannan aya alƙur'anin take korewa? Tana kore mu'ujizar da al'umma suka nema, amma mu'ujizar tabbatar da annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ta korewa.
Ita ce wadda aka nema, suka nema sosai. Akwai sosai. Na'am.
Wannan yasa alƙur'ani yana shine mu'ujiza. Wannan yana cikin, akwai malaman musuluncin da suke cewa manzon Allah bai da wata mu'ujiza in ba alƙur'ani ba.
Na'am.
Bai da wata mu'ujiza in ba alƙur'ani ba. So wannan bana so in shi wala Allah wani ya ce Judi ka sake zuwa da bako. La wallahi wannan ina faɗa wannan ka je ka bincika.
Sosai.
Yawa akwai masu cewa la alƙur'ani ne mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Amma duk sauran mu'ujizojin da za a nema manzon Allah ba zai kawo ba. Wannan aya alƙur'anin tana nuna Allah ya faɗa ba zan ba ku ba, saboda waɗanda suka gabace ku sun sa na yi ta kawo mu'ujizojin nan amma ba sa imani.
Na'am. Sosai. Kawai a ƙarshe azaba.
So wannan kama sandar Annabi Musa alaihi salam.
Mhm.
Kaga sandar Annabi Musa mu'ujiza aka bashi saboda an nema? Lala.
Allah.
Mu'ujiza ce saboda Allah ya tabbatar cewa wannan da yanzu ya ce yana da alaƙa da ni. Daga cikin dalilan shi na tabbatar da yana da alaƙa da ni ga wannan sanda ɗin.
Ga wannan sosai.
Annabi Isa alaihi salam ya raya matattu da abin da ya kama da wannan.
Mhm.
Kaga mu'ujiza ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
Na'am.
So suka ce in ma za mu kaddara wannan ra'ayi na biyu da suke cewa la manzon Allah yana da wasu mu'ujizoji banda alƙur'ani, amma ba neman su ake yi ba.
Sosai. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo su. Ba wai mutane suke zuwa suke manzon Allah ya muna mu'ujiza ba.
Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mu'ujizojin nan? Amma kafin can, Allama Tabatabai ya yi ƙoƙari ya bayyana cewa la mu ɗauki ɓangaren ayan nan na biyu.
Mhm.
Tunda ai Allah cewa ya yi azaba, waɗanda suka gabata azaba ya musu. Wannan al'umman ma fa don mu'ujizar da suka nema, me yasa ba a yi? A ƙa'ida ya kamata a yi musu azaba, amma wani abu ne ya hana a yi azaba.
Na'am.
Wannan wata ɗin da suka nemi manzon Allah ya tsage, a ƙa'ida da suka ƙaryata ya kamata Allah ya juyar da al'umman ne.
Ya tsage shi, na'am. Sosan gaske.
Amma me yasa Allah bai juyar ba?
Mhm.
Saboda dalili guda biyu. Na farko, Allah ya alƙawari ma daman manzon Allah yana ciki ba zai juyar da al'ummar shi ba.
Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim.
So da za mu kaddara da suka ƙaryata ba manzon Allah ya an ɗauke manzon Allah kadan Allah zai juya wannan ƙasa.
Sosai.
Wannan na farko. Na biyu, ba fa wannan ayar fa ba duka al'umma duniya suka neme ta ba fa.
Waɗansu sosan gaske
Waɗansu mutane ne suka nema. Su waɗancan me yasa Allah ya girkitar da su? Saboda duk cika al'umma sun yi tarayya a ƙaryatawa.
sun yi baki sosai.
Mu kuma iya mutanen Makka ne suka nema, kuma su suka ma san an yi mu'ujiza tunda watan tunda ya juya a wani guri ya koma rana. So dalili biyu ne ya hana Allah bai juyar da ƙasa ba.
Sosai. Mm.
Saboda haka wannan ayar ba ta nuna cewa ba su nema ba. La, sun nema, amma me yasa Allah bai yi musu azaba ba? Saboda na farko manzon Allah yana ciki, na biyu kuma ba fa dukan al'umma suka nema ba fa.
Na'am. Na'am.
Saboda da dukan al'umma duniya ta nema kuma duk cikarta suka karyata wannan, dole Allah zai juyar da ƙasa. Wannan in aka ɗauke manzon Allah. Amma menene? La, ba duka al'umma suka nema ba, wasu tsakarin mutane ne suka nema kuma su suka karyata wannan mu'jiza din.
Na'am.
So wannan jawabin da ya bai. Wasu malamai suke cewa shi za mu iya ƙarin haske a kai, musamman in muka dubi wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan.
Na'am.
Cewa manzon Allah sallallahu, wannan aya din ba ta nuna manzon Allah baya da mu'ujiza.
Na'am.
Tana kore kawai a nema ne.
Mhm.
Amma tubali na asasi na kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine dalili.
Mhm.
Wannan dai abin da muka faɗa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati.
Bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Wannan shine ka'idar kiran mutane.
Na'am.
Amma akwai ɗan adam ɗin da shi fa in kai duk dalilin da zaka kawo a duniyar nan ba zai gane ba fa.
Mhm. Walau ja'ahum kulla ayatin.
Duk yanda zai ganin ka salihin mutum ne, kana aiki da abin da kake faɗa, ba zai gane ba.
Eh, sai.
Shi ba zai ma zo ya jayayya da kai ba, balantana ka kawo mai bil jidali billati hiya ahsan. Shi ba zai gane dalili ba, ba zai gane kyawawan aiki ba, ba zai gane wani abu sunan shi jayayya ba.
Eh.
Shi kawai me yake ganewa? A zo a yi wani abu da a al'ada ba a saba yin shi ba.
Eh, shi kawai dai a buga mai ƙwaƙwalwa.
To yawa, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yana bashi ayoyi ne da mu'ujizozi a lokacin da ya haɗu da mutumin da bai gane waɗannan uku ɗin. Shi bai gane dalili, shi bai gane aiki na gari, shi ba a tattaunawa da shi a tabbatar mai billati hiya ahsan.
Na'am. Na'am.
No, shi kawai gashi kinkinkiri ne.
Na'am.
Abin gane da abin da Shekul Ra'is yake cewa, ka san akwai mutum masu cewa ba komai a duniyar nan, kawai da duk wahami ne.
Sai.
Yaje irin wannan baka buƙatar ka ɓata lokacin ka, kawai kana da buƙatar ka jawo hannun shi ka sa shi a cikin wuta. In ya ce ma ya ji zafi, ka ce mai la wallahi ba wuta, wahami ne.
Wahami ne, ba wuta.
So akwai wanda shi yana da buƙatar ya ga wani abu da ba a saba ba. Wannan yasa zaka ga wani lokaci, zaka ga musamman akwai waɗanda musamman yan uwa mata wani lokaci sun fi son ire-iren waɗannan abubuwan gaibi.
Sai. Sai gaibiyat.
Ya zaka je yawwa, shi yasa zaka ga mafi yawa abin da yake da alaka da gaibi, mafarki, mafi yawa sun fi fadawa, saboda su suna son wani abu ne da gashi dai ya saba mu al'ada maulana.
Ya saba mu al'ada.
So akwai irin wannan malaman nan suke cewa la wa ma nursila bil ayati illa takhwifan.
Sai. Eh.
Allah yana sa manzon Allah ya mu'jiza fa, amma a lokacin da waɗannan hanyoyin guda uku ba sa aiki.
Na'am. Na'am.
So wannan muqaddima farko da cece kucen malamai zama mai malamai, yanzu ba zan ƙara wasu awa ba gaskiya, masu kallon mu su je su nemi malaman tafsiri me suka faɗa a kai.
Kuma na'am.
Yanzu sai mu zo waqtarabati sa'a, sai mu ji da gaske tana nuna iqtarabati sa'a, afwan, tana nuna cewa da gaske wata ya tsage ko bai tsage ba.
Iqtarabat as-sa'atu insha Allah.
Na so in gama yau Malam Mustapha alhaku wal
So insha Allah malam, muka samu lokaci kafin su kira inda mata ba da ai to sai mu to insha Allah.
ba zai ishe ni ba. Zama mai zuwa na rufe bahasin malam insha Allah.
To insha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah abin da yake da alaka da wannan ayar kawai na faɗa ne a dunkule, masu ya zurfafa ya je da kanshi ya bincika duk natijar da ya kai gare ta, duba lahu wa husnul ma'ab.
Ya je ya dibi ga husna ma'aba. To insha Allah malam, muna da saƙo na farko daga Aminu Usman Sokoto. Ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, gaisuwa da fatan alkhairi. Ina gaida Malam Yusuf Judi da kai mai gabatarwa Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Aminu Usman, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, sai saƙo daga wannan namba 7579 a ƙarshe. Salamu alaikum wa rahmatullah, da fatan masu gabatarwa da kuma shehi kowa yana cikin ƙoshin lahiya. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, sai wannan saƙo shi ma daga wannan namba 2540 a ƙarshe yake cewa salamu alaikum, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai. Wannan su ne saƙonnin da kawai suke da alaƙa da shirin.
To Malam Mustapha, za mu iya shiga ayoyi ɗin kafin masu abin nan su karɓi abin gansu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a dunkule wannan aya ɗin in muka kalle ta, wace muka kalli ƙarshenta, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan, suke cewa Allah yana ba manzon Allah mu'ujiza, amma ba a kan asasin shine tubali na asasi na kiran shi ba.
Na'am. Illa takhwifa. Na'am.
Tubali na asasi na kiran shi wannan dai ud'u ila sabili rabbika bil hikmati ne wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Illa kowane lokaci ana samun waɗanda waɗancan hanyoyin guda uku ba za su iya janyo su ba. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙatar musamman ma togaci yadda ya ce illa takhwifan, to sai ya zama cewa a irin gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya zuwa da mu'ujiza.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga zai ƙarfafa cewa sai ya zama mu'ujizar tsagewar wata a irin wannan babin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da ita. Yanzu bahasi shine da gaske cewa wata ya tsage Alƙur'ani ne.
Na'am. Mhm.
Ayar da ake kafa hujja da ita aya rakce tilo, iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamaru, cewa tashin kiyama ya kusanto kuma wata ya tsage.
Na'am. Wa shaqqa al-qamar. Na'am.
Tashin farko malamai suke cewa muka kalli ayan nan tashin farko abinda zai zo a kwakwalwanmu shine cewa wata bai tsage ba.
Na'am.
Tunda Allah cewa yi kiyama ta kusanto kuma wata ya tsage.
Na'am.
Wannan yana nuna alamomi ne Allah subhanahu wa ta'ala kamar yana so ya ce muna tsagewar wata alama ce ta tashin kiyama.
Na'am.
Wannan in muka tsaya daga mu sai waɗannan ayoyin guda biyu, la mushkila lokacin su ne.
To malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, barka da warhakan.
Barka da haka Alhaji Mustapha, ya hidima, ya ijtihadi.
Alhamdulillah Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai.
Alhamdulillah malam.
A zanen na zuwa gaida min malami na guni na Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Muna godiya ƙwarai Malam Muhammad, Allah saka da alkhairi.
To wallahi muna kallo, muna shan ilimi, ana shayar da mu, Allah ya saka da alheri.
Alfarman Zahar Albatul, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. To insha Allah malam, ga wani shi ma ya turo tambaya, wannan namba 75 79 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna godiya ƙwarai.
Malam, tambaya ta shine misali ya yi daidai da hankali dutse ya tsage taguwa ta hito? Amsa mutum zai ce ya saba ma hankali. To shin wannan mu'jizan za a iya ƙaryatar da ita ko kuma ya?
Yau shi hankali gaskiya in za ka tambaya hankali tambaya ce mai kyau.
Na'am.
Ba zai taɓa ce ma taguwa ba za ta fito a dutse ba. Yanzu misali in ka zo ka ce ma hankali mustahili ne ba zai taɓa yiwuwa ba taguwa ta fito a dutse ba. Zai ce ma la zai iya yiwuwa amma a al'ada ba haka aka saba ba.
Na'am.
Ba zai taɓa ce ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Hukuncin hankali, saboda shi hankali akwai abubuwan da yake cewa ba zai yiwu ba. Duk abin da hankali ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba fa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ne kuma har abada.
Yanzu kamar yanzu a ce baƙi yana baƙi a lokaci guda kuma ba baƙi ba ne fari ne. Wannan hankali zai ce ma la wannan ba zai yiwu ka ce min wannan baƙi ba ne.
Hankali zai cewa ba zai karɓa. Kuma lokaci guda ka ce kuma shi kuma.
Kuma a lokaci guda yana baƙin shi kuma fari ne. Wannan mu'jiza ma ba za ta iya tabbatar da shi ba.
Na'am.
Amma shi dutse, taguwa ta fito a dutse, hankali zai ce ba zai taɓa cewa mustahili ba ne. Tunda hankali ai sai dai ya ce Allah ba abin da zai hana yiwuwar shi, amma a al'ada ba a dutse take fitowa ba fa.
Sai dai cewa yake a al'ada sosai.
Haihuwarta ake yi. Amma ya ce aƙlan mustahili ne, kamar naƙidai ne, abubuwan da suka yi karo da juna ne, kamar akwai babu.
Na'am. Na'am.
Yanzu ka zo ka ce mai zai yi akwai abu kuma babu shi, zai ce ma wallahi wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai, sai dai ya zamanto ɗaya ne.
Sai dai maza yanzu ka zo ka ce ma hankali zai yi ya fito, zai ce ma wallahi a al'ada ba haka yake ba. Amma mustahili ne taguwa ta fito a dutse, zai ce ma ban sani ba.
Na'am. Na'am. Kaga ba zai taɓa kore shi abadan ba.
Ba zai taɓa ce ma ba zai yi ba. La, ba zai kore ba, ba zai kore ba, saboda in ya kore yana da buƙatar dalili.
Na'am sosai. Ya ta, na
Hankali tarawa yake, to ta ina ya tara ya gano cewa ba zai yi ta fito ba?
na'am.
Ta ina ya tara?
Na'am.
Lissafin hankali, ba ina hankali musamman hankalin wanda ya karanta falsafa yanzu da mantiki zai fi gane me nake nufi.
Eh, sosan gaske
Saboda shi hankali in ya faɗi abu yakan ce wannan abin ba zai yi ba, kuma mustahili ne nan gaba ya zama ba haka ba.
sosai.
To lokacin da in ka ce hankali na hukunci taguwa ba za ta fito a dutse ba, so kuma kana da buƙatar natija, kuma nan gaba ba zai taɓa yiwuwa ba.
Torar da duk aka samu taguwa ta huto, to wannan hankali ya
Wannan hankali ba zai yi ba. Bari mu ƙara faɗaɗa.
na'am.
Wannan yasa malaman mantiki suke cewa Zafi da wuta za su iya rabuwa.
Na'am.
Ba mustahili ba ne zafi da wuta su rabu ba. In ya zama zafi da wuta ba zai taɓa yiwuwa su rabu ba, bayan da za a yi Allah ya ce ya na rukuni.
Bardan wa salaman.
An jefa Annabi Ibrahim amma bata ƙone shi ba.
Na'am.
Wannan yana nuna wuta da zafi za a iya raba su fa.
Ya zama wutar ce ba ta da zafi.
Ba ta da zafi.
Na'am.
Amma ma damar wuta ba za ta taɓa rabuwa ba a zafi. A hankalce kuma mustahili ne su rabu, bayan da za a jefa Annabi Ibrahim ya zama bata ƙone shi ba.
Sosan gaske.
Wannan wanda ya karanta wannan shi kuma bahasi ne ba saboda hankalin falsafa nake magana fa, ba hankalin awa lissafin mutane ba.
Wannan ba Na'am, ba wai ba irin na gama gari ba sosai.
Yawa ina magana wanda ya karanta falsafa da wanda ya karanta philosophy da logic ya san abin da nake faɗa.
Eh, sosai, sosan gaske.
A hankalce hankali ba zai taɓa cewa ba zai yi dutse taguwa ta fito a dutse ba.
Sai dai ce shi bai sani ba.
Yawa awamun nasu me yasa suke cewa ba zai yi ba? Saboda su yanzu ba hankali yake lissafi ba fa, al'ada ce. Za su ce a al'ada ba haka ake yi ba.
Sosai. Na'am.
Amma failasufi ba zai shi lissafin shi ba wannan ba ne.
Shi kuma ba haka zai eh sosai sosai.
Wannan yasa za a rinka ganin yana rayuwa a wata duniya malam.
Sai ya tashan wahala cikin al'umma.
Yawa yawa kuma shi falsafa ina faɗa ne, alhamdulillah na karanta falsafa Malam Mustapha, na san me nake faɗa.
Sosai.
Hankalin failasufi ba shine hankalin awamun nasu ba.
Sosai.
Awamun nasu ba hankali yake musu hukunci ba a abubuwansu, al'ada.
Al'ada ce sosai mafi
Duk abin da ya saba ma al'ada za su ce a hankali ba zai yi ba. Shi kuma failasufi ba shi yake nufi ba. Saboda haka a duniyar falsafa a hankalce zai iya yi, zai ce ma lalle ba mustahili ba ne taguwa ta fito a cikin menene dutse.
sosai. Na'am. Na'am. To bismillah kuma malam kafin na
Yau so wannan na fita na shiga bahasin falsafa.
tunda tambaya yayi.
Yawa tambaya yayi. Ila wannan zai iya yiwuwa gaskiya, hankali baya kore shi, hankali baya cewa mustahili ne.
Na'am sosai. Na'am.
So bahasin da malaman nan suke da shi cewa lalle muka kalli iya ayoyin nan guda biyu na farko yana nuna cewa lalle ba wannan aya alƙur'anin tana so ta ce wata ya tsage ba ne.
Na'am.
Tana so ta ce menene tsagewar wata alama ce ta tashin kiyama.
Ta tashi alƙiyama. Na'am.
Wannan yasa masu cewa wannan ayar tana nuna wata ya tsage suka ce a'a, muna da dalilai.
Na'am.
Su ma kaga yana nuna da an bar su da iya waɗannan ayoyin la mushkila lokacin su ne malam.
To afun malam muna da wani bisirai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Mustafa.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Ina wuni, ya aiki, ya fama.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, ina gaishe ka da kuma babban bako na fatan mu Malam Yusuf.
Alkhairi ya gaishe da kai.
To na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Muna godiya da wannan makaranta da suke koya mana mu'amala da al'umma.
Na'am.
Sosai muna amfanuwa rikicin da suke faruwa tsakaninmu da al'umma da in suka muka faɗa a ita rigima yanzu ba wani. Kuma muka tallata hajar gida biyu ne.
Allah ya amfanar da mu.
Mu gaya maka wannan abin da ka fahimta kai, to ga inda ka fahimta daga makaranta ta Imam Ali Sunna, kuma ga makaranta daga gidan Ali ga abin da ta faɗa mana.
Na'am. Na'am.
Har ma na taɓa yin wannan wata rana a wani wuri, sai nake ce mutum kana duk inda ya ba kana iya ɗauka, amma dai ga abin da gidan annabi ba.
Na'am.
Sai wanda nake ce mun to wa zai ɗauka wani gida ya ba gidan annabi? Haka ce ba wani to wa zai ɗauka wani gida ya bar gidan annabi?
Lalle duk mai hankali ke ba zai aje gidan annabi ya ɗauki gidan wani ba.
To har kuma duk wanda ya yi daidai sai ce a mu ba ma hukunci. Mu a makarantar gidan annabi ba ta gwada mana cewa a hukunta mutum aikin da ya yi ya yi na ƙware ko ba a ka dai aiki, duk muna yin aiki ne, gobe a kiyama ne za a hukunta kowa aikin da ya a ba sakamakon abin da ya gada. Kuma mun koyi wannan sosai daga wannan tasha mai albarka sosai.
Na'am.
Muna godiya Malam Yusuf Dudi da sauran ma'aikata wannan TV mai albarka da sauran malamai. Muna godiya, na saka ya tashi lafiya. Na gode.
To muna godiya ƙwarai Alhaji, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Alhaji Abu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Gode, gode.
To insha Allah akan makalla.
Saboda haka masu cewa ayar wanshaqqal qamaru tana da alaka da tsagewar wata, wannan yasa suka ga suna da buƙatar su kawo dalilai
Na'am.
sannan su warware matsalar farkon aya.
Afuwan malam, muna da wani misali.
La mushkila lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah. Assalamu alaikum Malam Mustapha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam
Barka da warhaka malam.
Ya ƙoƙari, ya lamura? Suna na Sani Ma'azu, to da yake da network yana da matsala.
Allah sarki Malam Sani Ma'azu, barka da warhaka.
Eh sosai Malam Sani Mu'azu, kwana biyu.
Ina miƙa gaisuwa ga babban malami da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya da nisan kwana.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Zahar al-Batul,
Allah ya taimaki 'yan alwilaya, ya ƙara masa lafiya da ƙarfin gwiwa.
To Allahumma amin.
muna godiya sosai malam.
Wato To Malam Yusuf Judi, ni al'amarin nan kullum dai idan kana cikin bincike ko kana jin masu bincike lamarin addinin musulunci kullum sabo.
Na'am. Gaskiya zaka ji abun kullum bambara kwai.
To da yake dai bana jin me kake cewa, al'amarin dai gashi nan dai kullum abu yana fita sabo. In yanzu da zaka fahimci addini ma zaka fahimci shi ma ta ina zaka fara ne.
Ya Allah.
Saboda lamari ga baki ɗaya ya jagalgale mamala.
Na'am.
Wasu masu neman falala a musulmin, wasu masu neman nasarori ba tare da jarrabawa ba.
Na'am.
Gashi nan dai al'amari ya ji ya zo wani irin sabo. Wannan mai littafi sai ka gina shi a kwakwalwarka, ka yi nisa da tunanin ka ɗora addini kawai, sai kuma in kai karo da wani abun sai ka ga gaba ɗaya ashe kawai tarkace ne kawai ka zo ka lura a kwakwalwarka.
Sosan gaske.
Saboda an raba mutane da wanda za su ba mutane asalin addinin, su kuma waɗanda suke ba da addinin ba su da komai na masaniya akan addinin.
Subhanallah.
Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace.
Alfarman Zahar al-Batul.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ba mu istiqama. Malam Yusuf Judi, muna gaisuwa sosai.
Bijahi Zahar al-Batul.
To ina godiya ƙwarai, ina godiya ƙwarai, ina godiya ƙwarai.
Muna godiya Malam Sani Mu'azu, Allah ta'ala ya ba da lada.
Ma'al asafi shadid, wannan shine babban abin da ya haifar ma da musulmai matsala, suka koma yanda suke faɗa da junansu ba sa wannan rigima da wanda yake wajensu.
Sosan gaske zaka ga mushkilan musulmi ta komo ta cikin gida ce.
La ta cikin gida ne.
Mun shagalta da kawunanmu.
Mun shagalta da kanmu kuma a haka ba ran da za mu ci gaba ba ran da za mu ci gaba.
Ah malam, muna da wasu bisa layi malam. Assalamu alaikum rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari, sannunku da ƙoƙari malam.
Barka malam, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya karatu.
Alhamdulillah malam.
To Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ilimi da kuke ba mu.
Bijahi Zahar al-Batul, wake tare da mu?
A gaida min da Malam Judi.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri. Alhaji Nura Rigasa, baban shahidi.
To masha Allah Alhaji Nura, barka da shigowa.
Allah sarki Alhaji Nura, barka da warhaka, kwana biyu.
Malam Mustapha, ya ƙoƙari ya karatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah Alhaji Nura, kwana biyu.
To alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da gidan aljanna.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Alfarman Zahar al-Batul salamullahi alaihi.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Sayyid Zakzaky.
Na'am.
Allahumma amin.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Sayyid Zakzaky. Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Sayyid Zakzaky. Allah ya kara mai lafiya.
To alfarma annabi
Na amin
Allah ya
da ahlul baiti.
amin.
kara mai yawancin kwana.
Allah
Amin amin.
Allah ta'ala ka karya makiyansa na ɓoye da na bayyane. Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya dan alfarma sayyidina Rasulullahi.
sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muna godiya ƙwarai Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai Alhaji Nura, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode, mun gode, mun gode sosai.
Kwana biyu Alhaji Nura ya shiga.
Murya ce dama ina jin murya sai na ɗauki murya ɗin kamar sanannen murya ce.
Eh sosai. Da sosai, murya ce sananna sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, alfarma annabi da ahlul baiti alaihi salam.
Muna godiya sosai. To lallai aka makalla kamar yadda kuke cewa wannan mushkilan, to muna da wani bisa layi.
A lokacin su ne Malam Mustapha.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, barka da shigowa.
Malam Alhassan, Alhassan.
Na an wani lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam.
Ya hello?
Alo, Malam Alhassan, Alhassan muna ji.
Yawa, wana magana da Malam Jibrin Umar.
Na'am malam.
Alaikum salam.
To zahiri ko dai baya jin mu ko kuma murya tana komawa.
Baya jin kamar sautin ya zama ina bai daidaita tsakaninmu da shi ba.
Ina gaida malam ne.
To ina godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
To malam yana ansawa sosai.
Malam.
To mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci.
Yawa.
To muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai.
To muna godiya malam, Allah ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Afun malam, abinda nake so in ce, za ku ga yanzu hatta bahasi cikin ɗalibai waɗanda suke da saɓanin fahimta, za ku ga yanzu bahasinsu ba shine su samar da abin da za su kawo ci gaba cikin musulunci ba. Mafi yawanci za ku ga bahasinsu ya zan yi inkari abin da nake a kan shi, ya za a yi in ƙaryata wancan ɓangaren.
Ya galaba akan wani. Wannan yana cikin abin da ya sa mafi yawan malamai suke faɗa wannan muƙabalar da ake fil amil agala ba ta da amfani, saboda za ka ga ba wai muƙabala ce ba ta ɗayan ɓangare a shirye yake in ya ga gaskiyar ya ɗauka ba.
Mugunci ba yana neman gaskiya.
La kawai shi yana so ya yi izharin cewa ni fa mai ƙarfi ne fa. So kaga ni fa mai ƙarfi ne, abin da na yi imani da shi daidai ne. La ba mu ce kar ka faɗa abin da kai imani da shi ba.
Yana da kyau faɗi abin da ka yi imani da shi
Yana da kyau, amma kuma kar ka ɗauka fahimtar ka ita ce addinin musulunci. Ba kai ba manzon Allah ba ne.
sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne in ya ce wannan kaza ne shine duk wanda bai fahimci irin nashi ba yana nuna ya kuskure.
Na'am. Ya tashi. To muna da wani bisa lai.
Amma kai wa ya baka wannan lasisin ne?
Wallahi malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam wayan shi ya katse insha Allah.
Allah karim, afuwan Allah ya sa ba ta'aliki na yasa ya zama cewa ya yanke ba.
La insha Allah zai sake kira malam.
So da fata zai. So ni abin da nake so mu fahimta cewa wannan ba a hana ka kuma ka ci ga fahimtar ka ba.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, an wuni lafiya?
Alhamdulillah malam, barka da shigowa, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Hello?
Malam muna jinka, muna jinka.
Muna jin ka malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To gaskiya ke yi ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna jinka malam. To malam shi ma dai ba ji.
Allah karim. To malam in ya kira muna jin shi yayi magana.
Ko kuma ya zama wala Allah sabis din ne yana da ɗan tangarɗa haka.
Tunda yawa kaga kamar yadda Sani Ma'azu ya faɗa baya jin mu, amma kuma kaga sai ya ci gaba da yin magana, kaga kuma mu muna jin shi da kyau.
Sosai. Sosai, a da yake shi yayi tsohon hannu ne, yana da tajriba.
So yawa, so in mai kiran ya sake kira kawai ya ci gaba da maganar shi insha Allah.
Insha Allah. Sosan gaske insha Allah.
Yawa, so ni abin da nake so in ce shi duk babban abin da ya ƙara akada muna al'amari kuma ma damar ba mu bar shi ba, to ba ran da za mu ci gaba.
Sosai.
Saboda kuma za ka ga in muka yi ma kanmu adalci mu kaɗai ne a haka a duniyan nan.
Sosai.
Za ka ga saura duk suna da saɓani.
Wallahi malam. Kuma irin ma wanda in aka buɗa fa ma nasu ya fi namu muni.
Ya fi namu, amma su ba ka jin ana kufuru shirka za su kashe ɗan uwansu.
Sosai.
Amma al'umman musulmi ne mujarradin ka saba ma abin da na fahimta shikenan ka na zama wakilan Allah a bayan kasa, murtaddi ne, ba za ka shiga aljanna ba, wa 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 ila akhiral qa'ima.
Jini ya halitta.
Wanda ya kamata mu ajiye shi. Kana so ko baka so, ba yadda za a yi mutane fahimtar su ta zama iri ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka Allah ya ga dama ya halicce su.
Eh, ta muna da wani bisa layi, afuwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tsohon hannu ne yana da.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sannun ku da aiki.
Barka malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya na ƙoƙarin.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah malam, barka da shigowa.
Da fatan Allah shi dafa ya taimaka.
To alfarma annabi da ahlul bait alaihi.
Alfarman Zahar al-Batul salamullahi alaiha.
Allah shi ba da sa'a da nasara.
To Allahumma amin.
Amin amin.
Da yake malam ya yi maganganu da dama, to akwai wani abu guda ɗaya da ya bani sha'awa a cikin maganar nashi da yana da muhimmanci ga su al'ummar musulmi ba ɗan kaɗan ba.
Sosai. Na'am. Na sosai, bismillah.
Shine cewa abin da na fahimta ba wai shine nufin musulunci ne ga baki ɗaya ba. Saboda haka wannan abin da na fahimta ban ɗauka in hukunta kai akan wannan abun ba.
Sosan gaske.
Na fahimta abu kaza ne musulunci, sai to tun da kai baka fahimce shi a matsayin musulunci ba, kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza.
Na'am. Na'am.
To da a ce al'ummar musulman mu za su ɗauki wannan abin fahimtar da ganewan, to da mun zauna lafiya yanzu junan mu.
Sosai.
Balan ma kamar yadda shi malam yake, kamar yadda shi malam yake cewa din, da duk wa'annan rigingimun ba a same shi ba, da wa'annan ilmomin da yanzu mun samu nufuzi a cikin su ma mun zama wata tsiya a duniyar wa'annan ilmomin, saboda wannan rigiman yamu yamu, wannan na ganin sai ya kada wancan, wannan na ganin sai ya rufe wani danshin wani ko abin da ke haka nan.
Sosai, da rigima ta ƙare ta cikin gida. Sosai wallahi malam.
Saboda haka nan hadafi na kawai shine dole ne na wani daidai sai kayi, ko kuma sai na tabbatar maka da nawa ne.
Na'am.
Amma ni na ga abin da na fahimta a matsayin na musulmi, na karanta aya, na karanta hadisi, na fahimta abu kaza shine daidai a wurina, iyakan fahimta yake.
Na'am.
To wannan fahimta na ne, saboda haka nan ba zan daura maka cewa dole sai kai, in baka kai kafiri ne ko kai mushriki ne ko abin da ya kama da haka nan.
Na'am.
Gaskiya wannan abin nan na kun yau gaskiya ya furge ni wallahi. Da a ce al'ummar musulmi za su amfani da wannan abun, lallai da mun tashi a wa'innan rigingimun da muke ciki. Da yanzu ba ma maganar karatun addini ba, karatun boko nan za ka ga mu duk da duk wani abin da zamani ya zo shi ga muna da ƙarfi a ciki. Amma wa'innan rigingimun namu na cikin gida duk shi ya tai bai mun ka kasance duk ga mu nan dai a daure kawai.
Sosai.
Da mu ne can mu ne ya shi dai.
Abubuwan sai haƙuri.
Allah shi kyauta mana, a tashi lafiya.
Muna godiya sosai malam.
To muna godiya ƙwarai malam, muna godiya ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Allah ta'ala ya bada lada. Wallahi malam, abubuwan zabban takaici sosai.
Sosai mana, sosai.
Zaka gan abun musulmi a kowane ɓangare, zaka gan mu fa yanzu in dai ba ɓangaren kafirtawa da mushrikantarwa nan ɗaya ne muka yi zarra.
La za ka ga duk sosai mana, kuma duk waɗanda ka ga a musulman sun ci gaba za ka ga sun bar wannan yayin.
Bai da lokacin da zai tsaya.
La to wallahi musamman ma shi musamman yanzu ƙarshen ikon ka da mutum ka ce ɗanka. Yanzu duk mai 'ya'ya ya zo ya sawwara.
Sosai.
Duk abin da ya fahimta ne 'ya'yan shi suke fahimta. To ɗanka ma da ka haifa, kai ne ka zama sanadin zuwan shi duniya, ka ɗauki ɗawainiyar shi, ka girmar da shi, amma kuna samun saɓani.
Kai ɗawainiyar shi sosai.
Ina ga wanda ba zumunta iya bata baba, ka ce wai dole wai sai yayi abin da ka gane wai.
Sosai, sai ya yi wanda kake yi.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ɗanka ma wani lokaci in ka tsananta zai ta cewa a lallaɓa baban mu gama da shi lafiya. Allah Allah yake yi ka tafiyarka.
Kawai haka kawai saboda
So ka bar ɗan adam ya numfasa, ni ga fahimta ta kuma akan ta zan yi, ba mu ce ka tashi ba.
sosai.
Ni kuma ga tawa, in za mu tattauna na ilimi wannan yana da kyau. Ta dani akan asasin dalili da fahimta.
Sosai. Da dalili.
Ban gane ba, la mushkila, bar ni in yi abin da na fahimta. Bar ni kai kuma ka yi naka. Gurin da muka haɗu sai mu zo mu yi aiki, musamman ma mu a ƙasashen mu. Ka daina musulmi kana so ko baka so, ba za ka iya fitar da shi a ƙasashen mu ba. Wanda ma bai yarda da musulunci ba dole ka zauna da shi, kuma baka da yadda za ka yi malam.
Baka da zaɓi ma.
Amma wai sai kaga wai shi wanda bai imani da musulunci ba dan uwanka ne, ƙasa ta haɗa ku, amma musulmi akwai buƙatar a ruguje gidan shi, kafiri ila akirin kaima. Wannan wani irin mantiki ne? Wannan wani irin mantiki ne?
Hauka ne ma. Wallahi malam, ana ta.
Yanda wanda bai imani da musulunci ba bayan da za ka yi da shi, musulmin ma ko bai yadda da fahimta ka ba bayan da za ka yi da shi, dole ka zauna da shi, ƙasa ta zauna da ku.
Na'am. Dole ka yi haƙuri da shi. Muna godiya sosai malam.
So malam aldunkula wala ma al'asafi shadidi, abin bakin ciki, abin ban haushi, wannan shine cutar mu wanda kuma muna da buƙatar mu yaƙe ta, wannan mantikin mu aje shi.
Na'am. Sosan gaske sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba shi ya koya mana shi ba.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil.
Ba wani gurin da manzon Allah ya ce fahimtar ka ita ce addinin musulunci.
Sosan gaske malam. Muna godiya sosai. Insha Allah zama na gaba za mu yi ƙoƙari mu karkare wannan shiri.
Insha Allah zan kammala aya malam.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.